The what? Me take cewa? Kowa ya shiru. Kalisa na ƙoƙarin miƙewa zaune. Dokta ya kwantar da ita ya ce, "After 5 years tana kwance kamar ta mutu. Did you think, kun yi tunanin za ta tashi? Just get something, a ɗan samo mata wani abu. An jima zan tura wadda za ta duba ta." Ya shafa kanta ya fita. Farida ta matso kusa da ita ta ce, "Me za ki ci?" Kalisa da sauri ta riƙe hannunta ta ce, "Zulaihat, ke ne?" Farida ta girgiza kai ta ce, "Ni suna na Farida, mijina ne kuma ya tsince ki." Kalisa ta ce, "Ruwa zan sha." Da sauri sojan ya ba Farida ruwa ta bata. Kalisa ta sha ruwa sosai sannan ta ce, "Na gode." Sai kuma ta ƙara fashewa da matsanancin kuka ta ce, "Don Allah ku mayar da ni gidanmu a Nijar." Sai lokacin soja ya ce, "Da zaran an sallame ki daga asibitin nan zan mai da ke, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Ta ce, "To, na gode." Farida ta taimaka mata ta yi burosh sannan ta bata tea mai zafi ta sha. Haidar sai da ya ga Ummi ta samu bacci misalin ƙarfe 8 na dare. Dama Zulaihat kanta na kan cinyan shi, ita ma ta ke gida. A hankali ya cire kanta daga kan cinyan shi ya gyara mata kwanciya, sannan ya ɗauki na motan shi don ya nemo musu hotel inda za su kwana. Tuƙi yake ba tare da ya ma san inda yake shiga ba, sai zagaye-zagaye yake a Abuja yana yaba kyan garin. Wani ya hango akan titi kaɗan ya buge shi ya wuce. Yana kan tafiyansa amma babu yawan motoci. Ɗaiɗaya motoci ke wucewa, hanyar shiru. Haidar yana cikin tuƙin shi ya ji kaman alamun ihu, bai gaskata abin da yake ji ba sai da ya faka motan shi a gefen hanya tare da kashe wutan motan. Kasa kunne ya yi sai ya ji muryan kamar ta magidanci haka yana neman taimako, "Za su kashe ni." Jin wannan kalmar Haidar ya sa ya ɗau bindigar shi a hankali ya buɗe motar shi ya fito yana laɓe bayan motar shi. Alamun gudun mutum ya ji ta ɗan ɗaya ɓangaren titin ɗin wadda gefen shi daji ne. Haidar da sauri ya tsallaka ya shiga hanyar dajin yana tafiya saɗaf-saɗaf. Hango wani mutum ya yi tsoho ya ci fararen ya ci wani uban malu da ya yi, yana riƙe da wani ɗan briefcase a hannunsa gamgam, jikin shi yana gudu yana "A taimake ni." Sai kuma wasu mutane uku da suke biye da shi, fiskokinsu cikin rufe, ɗauke da wasu itace a hannunsu. Haidar ya ƙara laɓewa bayan bishiyar nan. Gani da ya tsohon nan ya faɗi tim a ƙasa, amma still ya ƙara ƙanƙame wannan briefcase ɗin da ke hannunsa. Mutane uku suka ƙariso suka tsaya cak suna dariya suka ce, "Alhaji Lamido, kai ka zaci kana da wayo ne? Ai kuskuren fitowa kai ba tare da bodyguard ɗinka ba, kuma wallahi yau sai ka mutu, mu kuma mu kai ma oga wannan akwatin." Hannu ya sa zai fisge akwatin daga ƙirjin Alhaji Lamido, ji kake yi tas ƙaran bindiga na tashi, Haidar ya harbe shi. Fitowa ya yi daga maɓoyar shi, da yake akwai hasken farin wata suna ganin kayan sojoji a jikin shi, suka ruga da gudun bala'i. Haidar ya yi ta maza ya ɗago Alhaji Lamido yana "Sannu, sannu sa." Rigan soja da ke jikin shi ya cire da sauri yana share ma Alhaji Lamido jikin shi jinin da ke jikin shi da goshin shi. Alhaji Lamido ya buɗe idon shi kaɗan, abin da ya gani ne ya sa ya ce, "Haidar, kai ne ka dawo?" Amma kafin Haidar ya juyo, mutumin ya kifa ma Haidar wani icce a kai. Nan dai Haidar ya fara jin jiri, Haidar ya zube a wurin. Mutumin ya koma zai ƙwace akwati daga hannun Alhaji Lamido. Haidar ya wani ƙarfin hali Ya miƙe ya tashi ya kifa wa mutumin nan wani uban mari, ya harbe shi tare da lanƙwasa mai hannun shi ta baya. Ya cire hulan fiskan mutumin nan, ya sa hannu tare da ciro waya daga aljihun shi ya kunna yana haska fiskan mutumin nan. Wa zai gani kuwa? Ai kuwa yana duban shi ya ga wannan mutumin ne da ya taɓa gani kwanakin baya wadda suka jefa Kalisa cikin rijiya. Alhaji Lamiɗo gwale ido ya ce, "Mai gadi, kai ne?" Ya ce, "Don Allah kira min police, wallahi he is wanted criminal." Haidar yana ƙoƙarin dialing na namban police, hannun shi ɗaya na riƙe da mai gadi. Mai gadi ya iya ƙarfin shi ya ɗaga ƙafan shi ya tokari Haidar gaban shi, wadda hakan ya sa Haidar ya ƙarisa faɗuwa ƙasa ya sake shi. Wayar ma sai da ta faɗi. Mai gadi ya ɗau iccen ya ƙara buga masa a ciki. Alhaji ya yi ihu ya dawo kamar sumamme yana ƙoƙarin ɗaukan akwatin da Haidar ya hauso ƙafan shi daga kwance. Mai gadi take Haidar ya sannan ya miƙe ba tare da ya ɗauki akwatin ba, shi ma ya gudu don ya lura Haidar maye ne ga shegen ƙarfi da naci. Haidar sai da ya kusan minti 10 kafin ya daina jin zafin taka shi da aka ya dawo daidai. Miƙewa ya tsaye ya koma kan Alhaji wadda yake numfashi da ƙyar. Daga nan Alhaji ya cikume shi, goya shi a bayan shi, tafiya ya da shi yana tsugunnawa, ya ɗau wayan shi da bindigar shi da wannan ɗan akwatin da ke hannun shi ya riƙe a hannun shi, ya fita da shi daga dajin, ya shiga motar shi, ya sa Alhaji a ciki, sannan ya shiga shi ma. Alhaji da ƙyar ya iya magana, ciro waya daga aljihu, "Ka duba contact ɗina, ko Haidar ko Kalis, duk wadda ka fara gani ka ce su zo, ina Iwofe Road." Haidar ya ciro wayan, sunan Kalis ya fara gani, shi ya kira. Kalis ya ce, "Dad, har yanzu ba ku gama meeting ɗin ba ne?" Hakan Haidar ya ji ƙirjin shi ya buga jin muryan bawan Allah nan. Da kira Haidar ya samu nutsuwa ya ce, "Alhaji ya samu matsala ne, ka zo Iwofe Road yanzu ka ɗauke shi." A ruɗe Kalis ya ce, "Me ya samu, Dad?" Haidar ya ce, "Ka zo dai kawai na ce maka." Alhaji ya ce, "Ruwa." Da sauri Haidar ya ɗauko mai ruwa ya bashi ya sha sosai. Haidar da ke tare da Kalis ya ce, "Me ya samu, Dad Kalis?" Kalis ya ce, "Wani ne ya ce mu zo Iwofe Road, Dad na wurin babu lafiya." A ruɗe suka shiga mota, Haidar ke jan motan har Iwofe Road. Kalis suna kaiwa suka farka, suka ciro waya suka kira Haidar, ya ɗauka. Kalis ya ce, "Motar ka ce wata black jeep haka suka yi?" Haidar ya ce, "Ni ne, za ku iya zuwa." Kalis da Haidar za su suka buɗe mota suka fito. Ganin fiskar Kalis ya sa ƙirjin Haidar ya fara dukan hamsin hamsin. Wane ne wannan mai kama da Kalisat? Wane ne wannan mai kama da matana? Lallai akwai abin tambaya. Nan take Haidar ya basar da tunanin da yake yi tare da cewa, Allah kenan mai yin halitta yanda ya so a kuma inda ya so. Kwankwasa gilas ɗin motar suka yi, Haidar ya buɗe motar tare da fitowa da Alhaji wanda goshin shi ke fitar da jini har yanzu. Haidar da Kalis suka ruɗe tare da cewa, "Subhanallahi, me ya same shi?" Haidar ya ce musu, "Wasu mutane suka biyo shi suna ƙoƙarin ƙwace wannan briefcase ɗin da ke hannun shi." Ya miƙa ma Khalil briefcase ɗin, ya ƙara goya Alhaji. Duk suka ruɗe suka buɗe baki mamakin ƙarfin Haidar. Haidar ya ɗan yi murmushi ya ce, "Mu je sai na sa muku shi a mota."
Suka je suka jera, sai da Haidar ya sa musu shi a mota, sannan ya juya suka yi masa musabaha da Kalis, kuma Haidar ya juya ya ɗan koma motar shi. Haidar Abuja ya ce, "Ɗan tsaya dan Allah." Sai ya tsaya. Haidar Abuja ya ce, "Dan Allah, godiya muke, thanks for saving my dad life." Haidar ya ce, "No, ba damuwa." Ya ci gaba da tafiya. Haidar Abuja ya biyo shi ya ce, "Can we be friends?" Haidar ya ce, "Sure, why not?" Haidar Abuja ya ciro katin shi ya ba ma Haidar, shi ma Haidar ya ciro nashi katin ya ba ma Haidar Abuja. To fa, Haidar Nijar, Haidar Abuja. Haidar Abuja ya kalli card ɗin ya ce, "Wow, so you are captain? Ka san wani abu kuwa? Baka yi magana da ɗan nan, baka yi kama da ɗan Najeriya ba. But how come kuma ka zama soja a Najeriya? Gashi kuma kai ɗan Nijar." Haidar ya murmushi ya ce, "It's a long story, friend. Ka bari sai mun zauna. All I can tell you my story." Suka ƙara sallama. Haidar ya ce, "To bari na je na samu Kalis a mota." Ɗaga kafan da Haidar zai yi zuwa wurin motar shi, ya ji jiri na ɗiban shi a wurin da mai gadi ya dake shi. Irin zafi da yake ji. Haidar Abuja shi dama ya riga ya juya, bai san halin da Haidar ke ciki ba. Alhaji Lamido da ya riga ya ɗan farfaɗo saboda taimakon da gaggawa da Kalis ya bashi, shine ya taɓa Kalis ya ce, "Kalis, yaron nan da ya taimake ni yana cikin mawuyacin hali kuma zai faɗi." Kalis ya fito daga mota da gudu ya ce ma Haidar, "Dan Allah yi ƙoƙarin buɗe mota." Ya ce, "Haidar, mutumin can zai faɗi," kaman yana ganin jiri. Da sauri kan Haidar su kai ma tuni ya faɗi sumamme, hannun shi riƙe da inda aka dake shi. Alhaji Lamido da bai da isasshen ƙarfi shi ma ya fito daga mota ya zo ya same su. Ganin inda Haidar ya riƙe ya sa Alhaji buga salati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haidar da Khalil suka je suka kalli Alhaji suka ce, "Ku taimaka mishi, ku sa shi a mota mu tafi da shi gidanmu. Kalis, ka duba shi." Alhaji ya musu bayanin wannan yaro da abin da ya masa. Haidar ya ce, "Dad, wani illa kuma?" Alhaji ya ce, "Gurin taimakona ne ɗaya daga cikin mutanen nan ya tokare shi a gaban shi sosai wallahi." A ruɗe Haidar da Khalil suka kai shi motar. Khalis ya ja motan shi da sauri, shi kuma Haidar Abuja ya fito ja motar su suka tafi. Suna kaiwa gida Alhaji ya ce a shiga da shi har ɗakin shi. Hajiya Binanzir ta fito a ruɗe tana, "Me ya faru?" Alhaji ya ce, "Zo ki ji, za ki ji komai." Nan da gobe Haidar da Khalil suka kwantar da shi akan gadon Alhaji, sannan kowa ya fito daga ɗakin aka bar Kalis sai Haidar Nijar. Kalis doctor ne na ɓangaren likitan maza, ya daɗe akan Haidar yana duba shi, daga baya kuma ya masa allurai ya sa masa ƙarin drip ya fito daga ɗakin. Kana ganin shi kaga alamun tashin hankali kan idon shi. Alhaji Lamido ya fara miƙiya tare da cewa, "Me ke damun yaron nan, Kalis?" Kalis ya share gumin da ke keto mishi tare da yin shiru. Alhaji ya ce, "Kamin bayani mana, me ke damun shi?" Kalis ya gyaran murya ya ce, "Dad, a ɗan binciken da na ya yi mummunan rauni ne da isa matsala sanadiyar bugun wajen da aka yi." Sai kuma ya yi shiru. Alhaji Lamido ya ce, "So Kalis, I'm afraid to tell you that Daddy, da ƙyar in yaron nan zai iya samun haihuwa." Alhaji ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ja ma yaron mutane matsala." Haidar shi ma hankalin shi ya tashi. Kalis ya ce, "Dad, ban da garanti ba zai iya haihuwa ba, don ni ba Allah ba ne, but all binciken da na yi dai ya samu matsala. Domin Bai da cikakken lafiya da zai iya ba da baby. Idan Alhaji Lamido ya cika tab da hawaye, wani irin ƙaunar Haidar ya ji. Allah ya sa zai samu lafiya. Insha Allahu komai zai iya nema ma Haidar don ya samu lafiya. Kalis ya ce nan da gobe zai tashi insha Allahu. Hannunta Farida ta riƙe ta ce, yarinya, ki tashi don Allah. A can asibiti kenan. Kalisar kenan. To washe gari a can da safe duk family an taro a ɗakin Alhaji Lamido, cikin su hadda Haidar, Tima. Alhaji ya gyara murya ya dubi matar shi Hajiya Binanzir ya ce, wife, kina ganin mu faɗa mai abin da ke damun shi idan ya tashi? Hajiya Binanzir ta gyara zama tare da gyara zaman gilasin idonta ta ce, yana da kyau mu faɗa mishi. Yes, yaron nan yana da right da zai sani me yake damun shi. Alhaji ya ce to. Ya kalli Haidar da Kalis ya ce, kufa mai kuka ce? Suka ce, mom, abin da ya kamata kenan domin ya sani. Wa ya san Haidar? Suka ji yayi wayansa ya ƙara, babu wanda ya ɗauka, ana ta kira. A na uku ne Alhaji ya miƙa ma Haidar wayan ya ce gashi, ya sa a lasfika ya amsa. Wata zazzakan murya mai shegen daɗi suka ji ta ce, yaya Haidar, ka zo asibiti, doctor na neman ka, kuma Ummi ta ji sauƙi sosai, ita ma tana tambayar ka. I think za a iya sallama mu. Hello yaya Haidar, kana ji na? Alhaji ya ɗaga ma Haidar kai alamun ya amsa ta. Haidar ya ce, ba yayanki ba ne ke magana, yayanki ya ɗan samu matsala. Zulaihat ta ce, wayyo Allah, me ya samu yayana? Haidar ya ce, babu wani matsala, yanzu dai ki faɗa mana wani asibiti ne sai mu zo sai mu yi magana. Cikin shekar kuka ta ce, Amazing Grace ne. Haidar ya ce, to ki daina kuka, ga munan zuwa yanzu. Ta ce, to shikenan, me zan ce ma ummi na? Haidar ya murmushi, hakan ya ji yarinyar ta burge shi. Ki ce mata yana zuwa tunda ba ta da lafiya, kar ki faɗa mata komai. Sannan ta kashe wayan. Haidar ya ce, dad, zan je hospital ɗin, dama a nan soja abokina ɗin nan yake aka kwantar da yarinyar da ya tsinta a Nijar, kuma na yi alkawarin zan zo duba su. Bai ƙarisa magana ba saboda ya ga Haidar na motsi. Haidar kallon su yake ɗaya bayan ɗaya. Alhaji Lamido ne ya fara matsowa kusa da shi ya ce, ɗana tashi, ka gane ni kuwa? Haidar ya ɗan murmushi ya ce, yasa na gane ka, but me ya kawo ni nan? Alhaji ya ce, ga bayi, to je ka yi wanka tukunna, idan ka fito mu yi magana. Haidar bai yi musu ba, ya shiga ya wanka, ya ji ƙarfin jikinsa, ya kuma ji kunyar mutumin nan. Alhaji ya kori Tima da Isiya waje, ya rage a ɗakin daga Hajiya Binanzir sai Haidar da Kalis da kuma Dad. Haidar ya fito ya zauna ya gaishe da kowa a falon. Hajiya Binanzir ta ce, na kawo na kama abinci ne? Murmushi ya ce, na gode, bana buƙatan breakfast. Alhaji ya ce, Haidar, ina so ka gafarta min dan na san komai ya faru da kai ni ne sanadi. Haidar ya yi shiru kansa a ƙasa. Alhaji ya ci gaba da cewa, jiya abin da ya faru da kai bayan ka suma muka kawo ka gidanmu, na ce makalis ɗana ya duba ka, sakamakon da ya bamu shi ya tayar min da hankali. Haidar har ila yau kansa a ƙasa. Alhaji ya ce, sakamakon da muka samu shine ka samu matsala wadda ta iya yiwuwa ba za ka iya haihuwa ba. Gaban Haidar ya wani ba da dum-dum. Haidar ya ji gaban shi ya faɗi amma bai ɗago kansa ba. Alhaji ya ce, Haidar, ka yi haƙuri don Allah, na san ni na jama. Haidar ya shiru ba tare da ya ɗago kansa ba. Alhaji ya matso kusa da Haidar ya ɗago shi ya ce, Haidar, say something, shirunka na azabtar da ni, ina tsoro kuma. Haidar idan shi ya ciko da ƙwalla sosai, muryar na rawa ya ce, sa na tsorata, tsoro nake ji. Alhaji cike da rashin fahimta ya ce, tsoron mai Haidar?
Hawayen da ya ciko idon Haidar ya zubo, ya ce, "Tsoro nake ji idan matana ta san ina da matsala, za ta ce ba za ta zauna da ni ba. Sir, if that happen, I will just die because I can't live without her. She is my everything." Hawaye ya gangaro daga idon shi. Alhaji ya dafa kafaɗan shi ya ce, "Be a man, be a strong well. Na yi alkawari kafin matarka ta san kana da matsala za ka warke." Haidar Abuja ya dawo kusa da Haidar, shi ma Haidar Nijar ya dafa shi. Kalis shi ma ya taho kusa da shi ya riƙe hannu, har sai da suka zubo da hawaye suka ci gaba da rarrashin juna. Haidar Abuja ya ce, "Dama kana da mata ne?" Haidar Nijar ya ce, "Ina da mata." Kalis ya ce, "To ina take?" Haidar Nijar ya ce, "Ta ɓata, ban ganta ba." Haidar ya ce, "Ha, ta yaya ya aka yi kuma kana da mata ta ɓata baka ganta ba?" Haidar ya ce, "Labarin na da yawa, zan gaya maka. Matana tana kama da wannan." Ya nuna Kalis, kowa ya juyo yana kallon Kalis. Haidar ya ce, "Duk lokacin da na kalle shi sai na tuna da matana." Kalis ya murmushi ya ce, "Inda a ce little sister ba ta rasu ba sai na ce ita ce hala matar taka, amma na san dai halittan Allah ne. Dama Hausawa sun ce kowa a duniyan nan kamanninsa biyu ne, akwai irinka mai kama da kai a wata ƙasa." Haidar Nijar ya ce, "Haka ne." Ya miƙe sai ya ce, "To bari na je asibiti, Ummi na aka kwantar da ita." Hajiya Binanzir ta ce, "Haidar, ka bari duk mu ma za mu je mu gaida maman naka." Hajiya ai haka. Haidar Abuja ya ce, "To ni ma ai abokina na asibitin ya tsinci wata yarinya ba ta da lafiya, duk sai mu tafi mu duba su." Haka ilahirin family suka ɗunguma har da su Tima aka tafi asibiti. A harabar asibiti suka haɗu da soja. Soja ya gaisa da kowa, ya rungumi Haidar Abuja ce, "Mutumi na, kai fresh da kaifa. To ku zo mu je, Farida na tare da yarinyar, abinci take bata, na fito saya musu magani ne." Haidar Abuja ce, "To bari na fara duba maman abokina sai mu je." Soja ce, "Okay, to mu je tare mana." Suka shiga ɗakin maman Haidar. Zulayat na ganin Haidar ta taso da gudu ta rungume shi tana kuka. Ya ɗan bubbuga bayanta ta ce, "Am okay yanzu ai." Ummi sai hira take da Hajiya Binanzir kamar sun daɗe da sanin junansu, yayin da Tima an ga ƙawa buzuwa kenan aka makale mata, ta makale wa Zulaihat. Hajiya ta ji daɗi ba kaɗan ba. Haidar Abuja sai satan kallon Zulaihat yake. Duk ana zaune ana hira, Dakta ya shigo ya ba su sallama. Alhaji shi ya biya bil ɗin. Haidar zai yi magana, Alhaji ya ce, "Da Allah ya isa, daga yanzu kai ɗana ne." Ummi ma godiya ta yi masa. Hajiya Binanzir da Tima suka taya Zulaihat haɗa kaya da abubuwan da suka zo da shi a asibitin, har mota suka rako su. Ummi da Zulaihat suka shiga mota suka zauna. Haidar ya ce, "Ummi, to bari na bi su mu gaida wata mara lafiya." Ummi ta ce, "To ba damuwa." Soja na gaba, ilahirin family tare da Haidar Nijar na biye da shi a baya har room 29. Ana isowa room 29, ganin nambar ɗakin ya sa gaban Haidar Nijar faɗuwa, don ya tuna ranar 29 ga watan Agusta ya taɓa haɗuwa da Khalisat. Gaban Haidar ya tsananta bugawa da faɗuwa. Lokacin da soja ya buɗe ƙofar ɗakin nan kuwa, gaban Haidar ya ƙara bugawa. Lokacin da soja suka shiga ɗakin tare da su gaba ɗaya, mai za su gani? Suna shiga suka tarar da gadon wayan babu kowa a ɗakin. Soja ya ce, "Ku shigo ciki mana ku zauna, na ga alamu sun ɗan shiga wanka ne hala." Duk suka shigo. Haidar Nijar wani irin sanyi ya ji yana ratsa shi jikin shi wadda bai san dalilinsa ba. Kuma AC ba AC aka kunna ba, fanka ma ba aiki take yi ba, amma ya rasa me yasa wannan sanyin ke ratsa jikin shi. Soja ya tashi ya je gaban bayi ya ce, "Farida," daga bakin ɗakin, "in kun gama wankan ki fito ki ɗauki kayanta tukun kafin ki fito da ita." Ta ce, "To ne." Haidar ne zan ganin shiru shiru gashi ya bar su Ummi a mota, ya sa ya miƙe ya ce, "Sir, I have to go."
Domin daga nan zuwa Kaduna akwai tafiya, kuma na bar Ummi a mota. Alhaji ya ja kunnen shi ya ce, "I'm not a sir, I'm your dad." Haidar ya murmushi ya ce, "To dad." Ya je wajen Hajiya Binanzir ya ce, "Mom, na tafi." Ta ce, "To ɗana, Allah ya kiyaye hanya." Ya yi musabaha da Haidar Abuja tare da Kalis, sannan ya yi wa Tima bye bye, ita ma murmushinta take. Har ya kai bakin ƙofa zai fita, ya ji an buɗe ƙofa. Wani irin sanyi ya daɗa ƙaruwa, ya daɗa ji wanda ya fi na da ƙara shiga jikinsa, wanda ya sa sai da ya busar da iska daga bakinsa. Ya tsaya da kanshi ya kalli ƙofan aka buɗe, sai ya ga wata kyakkyawar mace ce ta fito daga ɗakin. Ya gaishe ta, sannan ta ce, "A baka tsaya kun gaisa da mai jikin ba?" Ya ce, "Wallahi sauri nake yi, na bar Ummi a mota." Ta ce, "Gaskiya yi sauri babu kyau kuwa, shanya iyaye a tafi a bar su." Fice tare da mamakin me yasa yake jin sanyin ɗakin nan haka. Farida ta gaida su Alhaji da kyau, sannan ta ɗau kayan dogon rigan Kalisat ta sa mata atamfafin ta koma bayan. Sai da ta sa ma Kalisat kayan, Kalisat ta ce, "Anti Farida, na gode." Farida ta shafi gefen fuskanta ta ce, "Ki daina min godiya, na gaya miki." Ta gungura ta kan keken guragun da ke ɗauke da ita, har yanzu bata iya tafiya da ƙafanta ba. Ba ta dogon tafiya sai ta faɗi, saboda ƙasusuwanta ba su riga sun fara aiki ba. Duk suna zaune, kowa kowa da kowa ya ƙosa ya ga mara lafiyan. Da mom suna ta hira sama-sama, yayin da Haidar da sojan nan su ma hiransu suke. Kalis ne ke danne-danne a wayan shi, haka Alhaji suna hira da Hajiya. Allah ya yi shi bai da yawan magana sosai. Shiru-shiru ne, jin ƙaran an buɗe ƙofa ya sa kowannen su ya ɗago kanshi ga mara lafiyan inda za a fito da ita daga bayi. Kalisat suka fara gani da akan keken guragu. Kowannen su ya ƙara goge idanun shi, gani suke yi kaman a mafarki. Farida ta ce, "Alhaji, ga mai jikin nan ta fito, sai dai fa ba ganin ku take ba dan makauniya ce." Alhaji bakin shi na rawa ya ce, "Kalisat, Kalisat, ke ce ko kuma?" Ya ma kasa ƙarisa maganan da zai yi ɗin saboda kuka da ya zo mai. Kalisat jin muryan Dad ya sa ta ce, "Dad, is you? Ina kake, Dad? Wai mafarki nake ne ko kuma ya? Ko ba muryan Dad nake ji ba, ko ba muryan babbana nake ji ba ne?" Ƙoƙarin tashi ta daga kan keken, da ƙyar ta miƙe tsaye, lalube take da hannu tana, "Dad, ina kake? Ina ka shiga, Dad?" Hawaye yana zuba daga idanta. Taku ɗaya, biyu, na ukun da za ta yi ta tafi za ta faɗi ƙasa. Da sauri Dad ya riƙo ta, ta faɗa jikin shi, ya shafi fuskanta ya ce, "Jidda, gani nan, ni ne baffanki." Wani ihu ta yi mai daɗi haɗe da kuka da kuma murna, ta ƙanƙame Dad ta ce, "Dad, ya aka yi kasan ina Nijar?" Don ita a tunaninta har yanzu tana Nijar ne, bata san a Abuja take ba. Kafin Dad ya amsa tambayan tare da ta ce, "Dad, ina Mom?" Hajiya Binanzir da hawaye ya gama wanke mata fuska, me ya dawo da Kalisar makauniya? Ta ce, "Jidda, gane na," tare da riƙe hannun Kalisar. Da sauri Kalisar ta rungume ta tana, "Mom, I miss you a lot." Hajiya Binanzir kuka ya ci ƙarfinta ba wasa. Kalisar ta ɗago kanta, ita ma kuka take yi, ta ce, "Mom, ina Yaya Ishak?" Da sauri Ishak ya zo inda take riƙe kafaɗanta ya ce, "Kalisar, gani nan." Shi ma kuka yake yi, ta rungume shi tana kukan murna. Ta dawo ta ɗago kanta ta ce, "Yaya?"
Ina Idris kuma? Ina yaya Idris? Shi ma ya zo riƙe hannunta. Kalisat kuka take mara misali, sannan ta ɗago kanta ta ce, "Ina yaya Haidar?" Haidar da hawaye ya gama wanke mishi fuska ya rungume ta tsantsan a jikin shi ya ce, "Gani nan, little Pompey, little sister." Ita ma kuka take, ta ƙara ƙanƙame shi. Jin yana shafa ta ta bayanta, yana bubbuga bayanta, ya sa ta tuna tana da aure. Ta ƙwace jikinta da sauri tana hawaye ta ce, "Ya Haidar, ina Tima na? Ina Tima take? Ku nuna min Fatima, ku kai ni inda take." Fatima ko cikin wani irin yanayi na bala'in kuka ta zo da gudu ta rungumi Kalisa ta baya tana kuka. Take ta juyo ta rungume ta ita ma, suka kankame juna. Soja da Farida kuwa sun shiga duhu, suna gefe suna kallon ikon Allah. Kalisa ta ɗago kanta ta ce, "Tima, where is my cucu?" Tima cikin shekar kuka ta ce, "Tana gida." Kalisa ta ce, "Ina yaya Kalis kuma?" Tima ta ce, "Gayi can." Kalisa ta ce, "Ki kai ni wurin yayana." Tima ta riƙe hannunta. Kalisa tafiya take yi kamar mai koyon tata ta, kafanta rawa yake sosai don ƙarfin hali da ta yi ne. Kafin ta ƙarisa kuwa ƙarfinta ya gama ƙarewa. Tima ta kai ta gaban Kalis, wadda ina ya fi kowa kuka da tashin hankali a ɗakin, wadda har majina yake hancinsa, idan nan nashi ya yi jawur. Kalis wadda kukan shi ya fi na kowa ya rasa yadda zai yi. "Tima, ina yaya Kalis ɗin yake?" Ce, "Gashi nan a gabanki." Kalisa ɗaga hannayenta biyu tana shafan fuskan shi. Muryanta na rawa ta ce, "Ya Kalis, ka daina kuka." Ta share mai hawaye an bak wani irin rungume ta yi. Yana fashe da matsanancin kuka. Ita ma kukan take yi ba na wasa ba. Kalisa babu wanda ya yi yunƙurin lallashinsu saboda kowa ya san kukan da suke aure. Da ƙyar Kalis ya iya controlling ɗin hawayen idan shi ya share na idan Kalisat. Ƙoƙarin faɗuwa take yi saboda gajiya da tsayuwa da ta yi, ya riƙe ta da sauri a jikin shi. Tima da sauri ta ɗauko kekenta. Kalis ya ɗora ta a kai. Tsugunnawa ya yi gabanta ya riƙe gefen fuskanta ya ce, "Little sister, me ya same ki? Ciwon me kika yi haka?" Tsugunnawa ya yi gabanta yana mata tambayoyi. "Where have you been all this time? Iya aka yi kika dawo makauniya?" Kalisat ita ma kuka ya ci ƙarfinta. Kasa ba ma Kalis amsa ta yi, kowa ya nemi waje ya zauna don jin san me za ta ce. Kalis ya ɗago kanta ya share mata hawaye sannan ya ce, "Little sister, kukan ya isa haka. Tell me, me ya same ki, me ya dawo da ke makauniya?" Kalisa ta sa hannu ta share hawayen idonta ta ce, "Bayan school bus ɗinmu ya sauke ni a Naija. Na hango na shigo cikin gidanmu da gudu. Abu na farko da ya fara bani mamaki shine babu mai gadi, babu security. Duk ban gansu ba. Na ci gaba da tafiya, na buɗe kofin falo na shiga. Nan ma kuka ya sake cin ƙarfinta. Ta ɗaura hannunta biyu kan yaya Kalis da ke kan fuskanta ta ce, "Yaya, sun kashe iyayenmu a gabana suka kashe su." Kowa na falon sai da ya ɗago kan shi ya kalli Kalisat a firgice ta ce, "Yaya, harbi na ƙarshe a kan idona aka yi wa Dad. Dad ya yi numfashi sai na ƙarshe a gabana ba tare da mutumin ya bari na je na taɓa ko da gawan iyayena ba.
Suna buƙatan taimako na, amma ba yadda zan yi. Ban iya taɓuka komai ba na ganin na taimaka ma iyayena har suka mutu a gabana. Kalis ƙoƙarin riƙe kukan shi yake, amma ya kasa. Fashewa ya da kuka. Haidar ya taso ya riƙe kafaɗan shi yana girgiza mai, shi ma idan cike da hawaye. Kalisa ta ce, mutumin ya zo gabana yana riƙe da bindiga, ya riƙe ni gam, ya ɗauko shantas, ya kuma umarci mutanen da suke wurin suka ɗauke ni. Sai kuma ta yi shiru tare da sauƙi ajiyan zuciya, ta ce, yaya, ban taɓa jin azaba irin na wannan rana ba tun da mom ta haifin. Ɗauko shantas da ya riƙe hannun Kalista ya gamta ce, yaya, shi ya sa aka buɗe idanuna ya zuba mini wannan magani da kuma shantas na a idona. Na yi iya ihu da zan yi, na yi iya kuka na neman taimako, amma babu wanda ya taimake. Tima ta ƙara fashewa da kuka, ta faɗa jikin mom da Hajiya Binansir, wadda ita ma kuka take. Farida kuwa kuka take, ba ma magana a falon. Soja wadda yake gefe irin shi yayi ja wurin. Kalis kukan shi ne kaɗai a wurin yafi na kowa. Kalisa ta ci gaba da.